Barka da ziyartar tashan Tumbin Giwa. Wannan bidiyo na zuwa maka ne kai tsaye daga tashan Tumbin Giwa. Ku danna mana subscribe da alamun ƙararrawa, ku yi liking, sannan ku yi share wannan bidiyo. Mun gode.
Dr. Mansur Isa Yelwa ya yi bayani cikin ilimi da kuma fasaha. Ku daure ku kalla zuwa ƙarshe gudun kar ku yi ma karatun mummunan fahimta ba tare da fahimtar duk inda ya dosa ba. Ku daure ku kalla zuwa ƙarshe. Mun gode. Kuma ku yi comment da abin da kuka fahimta a ƙarƙashin wannan bidiyo. Sai mun ji ku.
Balle Ubangiji da manzon Allah, sai ka zo ka ce Allah ka mun kaza don manzon Allah. Ya kamata ku riƙa aunawa a hankalinku ne. In baka faɗi hakan ba, ba wai ka rage darajar manzon Allah ba ne sallama, amma kar ka je garin faɗan darajar manzon Allah kuma ka rage darajar Allah. Allah ya ce in za ku roƙe ni, ku roƙe ni don kaina. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi. Yace ku ji tsoron Allah da kuke roƙo don shi, ku ce don Allah ka mun kaza, don Allah ka mun kaza. Yanzu mutum ya zo bara fa, ya ce ku ban don Allah, wai ba a bashi, sai a ce dan manzon Allah, kai kuma ka bayar. Sai ka masa nasiha ka ce a'a, ka koma ka ce don Allah din. Jama'a ana fahimta? Wannan kuskure ne. Ana tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ta hanyoyi guda biyu, inda na halal ne. Na ukun bai halatta ba. Na halal shine imani da shi. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Don haka rabbana faghfir lana dhunubana. Ka ce ya Allah, don imanin da ne wa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, don kaunata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, don salati na gare shi, don kaza, Allah ka mun kaza. Wannan aikin tawassuli ne, zaka iya yi da shi. Na biyu shine in Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da rai, ka je ka ce ya maka addu'a. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum biha wa tuzakkihim wa salli alaihim. Wannan ka roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙa maka Allah ne. Amma abu na uku shine ka ce wa Allah ya yi maka don shi. Wannan ba a yi ko yana da rai, ba a yi kuma bayan ransa, saboda Allah ya wuce haka. Jama'a kuna fahimta? To Ahlus sunna shine yake ajiye Annabi sallallahu alaihi wasallam a daidai matsayinsa, sai ya girmama shi, amma a sama da shi sai ya tuna da girman Allah, saboda duk girman nan nasa ya samu ne saboda shi bawan Allah ne kuma manzan Allah. Jama'a an fahimta? Akwai lokaci mu ƙara karatu? Abu na ƙarshe shine jafa'i. Wannan ma akwai guda bakwai, amma ta yiwu sai dai an je wata munasabar, don gobe kan za mu tsallaka mu je wani wurin kuma fa'idoji ba karewa suke yi ba. Wannan duk muna faɗa ne fa ƙarƙashin wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min al-ilmi ma laka min Allah min waliyyin wala nasir. Allah ne yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da zaka bi hanyar su. Yanzu Ubangiji ka je da yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kaman ta waye Ubangiji, da zaka yarda ka bi hanyar su, to wallahi da ba wanda ya isa ya taimake ka a hannun Allah. Ka tuna fa da darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ji Allah yana ga masa haka. Wannan sai sa ka ƙara jin tsoron Allah, ka gane a ashe shi yasa manzon Allah yake tsoron sa sosai, ashe Ubangiji ya kai a ji tsoron sa, ashe Ubangiji daban, bawan Ubangiji kuma daban. Kuna fahimta? To sai ka kaunace shi, ka girmama shi, ka ji yanda Ubangiji yake, duk abin da Allah yake sai da ya bi a haka, duk yanda Allah yake so a nan zaka same shi. To sai ka ƙara son sa saboda haka. Shi yasa ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam duk tana koma ga ƙaunar Allah ne. Biyayya gare shi yana koma ga biyayya ga Allah ne. Man yuti'ir rasul faqad ata Allah. Jafa'i akan Annabi sallallahu alaihi wasallam kai baya kuma ya hada da abubuwa guda bakwai. Na farko shine neman yi masa gyara da kuma bincike akan yayi kaza kamar bai dace da zamani ba, bai dace da waye ba. Waɗannan akwai su da yawa masu irin wannan. Wannan kafirci ne da zandaka da munafunci. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Na biyu shine kin biyayya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi wannan, kai baka yi ba. Annabi ga yanda yake so ayi kaza, kai baka yi ba. Annabi ga yanda yake karanta kaza, ga yanda yake iri kaza, kai baka yi ba. Sallarsa ba irin naka ba, salatinsa ba irin naka ba, tufafinsa ba irin naka ba, amma kuma ka zo kai kana son sa. Makaryacin banza, makaryacin wani. Kaji yan damfara. In ba yan damfara ba waye? Ga salatin manzon Allah ba su yi nasa ba, ga irin sallarsa ba irin ta suke yi ba.
Ga in ka gansu kuma ba su kama da shi a aikace. Duk abin da karanta a hadisi haka manzon Allah ke su, ba haka suke ba. Kuma ya ce wasu ne suke son manzon Allah. Kaji yan damfara. Abu na uku shine wato karka kira Annabi sallallahu alaihi wasallam da sunansa kwatsam, ko kuma yanda mutum zai iya faɗa ya ce Muhammad. A'a, dole sai ka ce Rasulullah ko ka ce Annabi Muhammad, amma ka ce Muhammadu kawai, manzon Allah ya wuce wannan. Ka ce ya Muhammadu ka kula da ni, wannan kuskure ne wala manzon Allah ya wuce wannan. Ba ka taba jin wannan a wurin Ahlus Sunna. Kai ka taba jin Ahlus Sunna ce ya Muhammadu? Kai ne ya Muhammadu ai, amma wancan kan ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Asalin girmamawa wallahi yana wurin Ahlus Sunna. Ba ka taba jin wannan kalmar a wurin Ahlus Sunna ba. Da ke zai ma manzon Allah magana ce ya Muhammad. Haba, ai manzon Allah ya wuce haka. Daga cikin jafa'i akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine a faɗi sunansa ba kai masa salati ba, sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin jafa'i akan Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ka ki wanda yake so. Yana son sahabbansa, ya ce manyan abokansa ne, kai kuma ka ƙi su, yan Shi'a kenan. Yana son matansa kuma Allah ya ce matansa ne hara aljanna, kai kuma ka zage su ko ka aibanta su. Wannan yana daga cikin jafa'i kuma munafunci kuma zandaka. Sannan yana daga cikin jafa'i shine a faɗi hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kai kuma ka ƙi karɓa, ko ka ce ba ruwanka da hadisi sai Qur'ani. Sannan abu na ƙarshe shine rashin damuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin rayuwarka. Ya zama ba ruwanka da jin tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ruwanka da sanin ya sifofinsa suke, ya yake abubuwa, ba ruwanka da wannan. Kai yan zamani kawai kake bi, ya mai wani yayi ake, ba ruwanka da yayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan ma jafa'i ne akan manzon Allah. Wannan sune abubuwa guda bakwai. Ahlus Sunna wal Jama'a shine wanda yake tsayawa tsaka-tsaki, bai yi jafa'i ba kuma bai yi guluwi ba. Allah ka datar da mu tafarki madaidaici. Idan harshe na yayi zafi ko yi haƙuri. Idan aka zo magana akan aƙida ne ba wasa. Akwai mutane na da na san za su ce kai baka saba irin haka ba. Ku yi haƙuri, gobe ba haka za ku ji ba. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum.
Barka da ziyartar tashan Tumbin Giwa. Wannan bidiyo na zuwa maka ne kai tsaye daga tashan Tumbin Giwa. Ku danna mana subscribe da alamun ƙararrawa, ku yi liking, sannan ku yi share wannan bidiyo. Mun gode.